Ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau bayanin da zan yi hasatan bayani ne akan matsalar ƙuraje. Idan aka ce ƙuraje, ƙuraje sun kasu kashi daban-daban. Akwai ƙuraje na fuska, akwai ƙuraje na jiki, sannan akwai ƙuraje waɗanda suke fitowa a gurabe masu danshi, kamar ƙuraje a matse-matsi, ƙuraje a hammata da makamantan haka. Ma'ana ƙurajen da suke fitowa a guraren da ba sa shan iska a jikin mutum. Dukkanin waɗannan sunansu ƙuraje, sai dai da yawa daga cikinsu abubuwan da suke haddasa su mabambanta ne, ma'ana abubuwa daban-daban ne suke kawo irin waɗannan ƙuraje. Akwai ƙuraje ma na ciki waɗanda sanyi yake haddasawa. A taƙaice insha Allahu zan kawo bayani akan wasu daga cikin waɗannan nau'ukan ƙurajen da kuka ji na lissafa da izinin Allah. Wanda ya kasance yana fama da matsalar ƙuraje na fuska, ƙuraje na fuska kamar pimples ko kuma ƙurajen aska da makamantan haka. Yanda za a magance matsalar cikin sauƙi, da farko za a samu ganyen magarya da ganyen lemon tsami tare da ganyen dogon yaro, ma'ana turare, ganyen turare. Sai a haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya a daka su yi laushi sosai. Bayan sun yi laushi sai a riƙa kwaɓawa da ruwa, sai a jajjaɓa, a jajjaɓa a fuska da guraren da wannan ƙuraje suke fitowa. Bayan an jajjaɓa aka ba shi kamar minti 30 ya bushe a taƙaice kenan, sai a sa ruwan ɗumi sai a wanke. Bayan an wanke sai a samu wato mai kamar man zaitun ko man kwakwa ko man zogale da dai makamantan haka, sai mutum ya shafa a gurin. In Allah ya yarda wannan ƙuraje ba za su ɗau dogon lokaci ba, za su mutu salin alin. Wanda kuma ya kasance yana fama da ƙuraje irin na matse-matsi kamar marurai, waɗanda mafi yawansu suna fitowa a jikin mutum ne ko a hammata da makamantan haka. Yanda za a magance su cikin sauƙi shine za a samu ganyen zogale tare da ciyawan nan da ake kira gogamasu, sai a haɗa su a daka waje ɗaya. In aka daka sai a riƙa sha a cikin ruwan zafi ko shayi. Sannan sai a samu wato man darbejiya sai a riƙa shafawa a wajen da wannan ƙurajen suke. In Allah ya yarda su ma za su mutu cikin sauƙi da izinin Allah. Idan kuma ya kasance ƙurajen ciki ne waɗanda suna da nau'uka daban-daban kamar irin su ulcer, ulcer ma tana ɗaya daga cikin waɗanda akan kira ƙurajen ciki, duk da dai ita ba ƙurji ba ce ba, rauni ne. To amma ana magance dukkanin wani abu mai kama da irin haka da wannan maganin da zan faɗa, tun daga kan ulcer wato stoma, tare da wato ƙurajen da sukan sa mutum idan ya ci abinci ya riƙa jin kamar ana kunna masa wuta a cikin cikinsa da makamancin haka. Wani kuma za ka ga ba ulcer ce ta dame shi ba, amma in har ya ci abinci mai zafi ko mai yaji to ya tsokano wa kansa ba zai zauna lafiya ba, kuma ba ulcer ba ce ba. Yanda za a magance wannan matsala cikin sauƙi. Akwai wata icce ta ƙaya, wata icce ce mai ƙaya a jikinta wacce ake kira da suna ɗakwara. Ɗakwara ba ta fiye yin gingimemiyar bishiya ba, amma kuma ta fi ciyawa domin tana haura tsayin mutum, amma takan yi faɗi a ƙasa ta yi kamar duhuwa.
A taƙaice kenan. Wannan ɗakwara ita za a samu ganyenta tare da ganyen magarya, sai a haɗa su waje ɗaya a daka. In suka zama gari, sai a riƙa sha a cikin wani abu wanda yake mai kauri, misali nono ko kunu ko madara, ko a kwaɓa da zuma ko koko ko kuma fura da makamantan haka. In Allah ya yarda, shi ma wannan maganin yana da ƙarfin tasiri wajen kawar da matsalolin ciki da izinin Allah. Kai hatta basir, wannan magani yana tasiri ƙwarai a kansa da izinin Allah. Wannan dai shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan magani da na ce zan yi magana a kansa na ƙuraje, wanda ya shafi ƙurajen ciki, ƙurajen fuska, ƙurajen matse-matsi, kai har da ma ƙurajen baki. Ko da yake na ƙurajen baki shi ne na manta ban yi magana a kansa ba, amma za mu haɗu a wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.